Ko da takara ko ba takara, mu 'yan siyasa ne.
'Yan Kwankwasiyya aƙida, mai gidanku ya shigo hannu, ku tsaya ku saurara yadda za mu warware maganganun da ya yi dangane da abin da ya shafi tattaunawa da BBC suka yi da shi a daren yau suka saki bidiyon, kuma za mu sanya muryoyinsa ku ji. Tambayar ma da zan fara da ita daga tsakiya, dan je in ɗauko muku tambayan da ɗan jarida ya masa cewa shi Peter Obi da ya ɗauke shi ya mai da shi yaronsa a matsayin zai tsaya masa a matsayin ɗan taka, wato mataimaki, wanda shi da kansa a shekarun baya yake cewa mataimakin shugaban ƙasa safiya taya ne. Ni da kai da shi da ya faɗi wannan maganan, ko da ya sauka kanta, mu mun yadda, mun zauna daram kan cewa mataimakin shugaban ƙasa safiya taya ne, bayi da kataɓus ya motsa gaba ko ya yi gaba ko baya heyan da shi shugaban ƙasan ya yi da shi. Amma sai ga wata agreement wanda muke ganin wannan agreement ɗin hankali da ƙwaƙwalwa mai kyau mu a fahimta mu ba zai ɗauka ba, cewa Peter Obi zai yi shekara 4 ya sauka akan karagar mulki ya ba wa Arewa, wato ya ba wa shi madugun siyasan Kwankwasiyya. Saboda haka bari mu fara da wannan tambaya, sai mu bi ba tare da zagi ko cin mutunci ko tozarta wani dattijo ko wani abin da ya kama da haka ba. A'a, amsoshi ne da fayyace wa al'umma abin da ya kamata su fahimta dangane da wannan tattaunawa da aka yi da shi. Meye makomar siyasar Arewa? Meye manufar? Wani ƙudiri ko wani manufa suke so su cimma ko yake so ya cimma shi mai gidan naku? Mu fara da tambayar da aka masa daga tsakiya, wanda aka tambaye sa akan wannan shekara 4 da Peter Obi zai iya basa ya karɓa ko kuma ya dawo da mulki Arewa.
Kun yi alkawari cewa zai yi shekara 4, za a yi shekara 4 a kudu. Ka gamsu cewa bayan shekara 4 Peter Obi zai sauka, mulki ya dawo Arewa?
Kun ji tambaya ta hikima daga gun ɗan jaridan. Iya fa tambayan da ya masa, gamsuwarsa, shin ka gamsu cewa zai dawo da mulki Arewa? Iya fa tambayan kenan. Amma bari ku ji yadda madugun 'yan Kwankwasiyya ya ba da amsa wanda muke ganin ba ta da alaƙa ma da tambayan da aka masa.
To, ni na ganin a matsayinsa na dattijo, kuma a matsayinsa wanda ya zo ya gaya wa duniya, ba wai a ɗaki muka yi ni da shi aka yi ƙunƙume ba, ya zo ya faɗa. Ana ganin ba zai zama dattijon wani guri ba, zai zama dattijo na kirki wanda yake zai riƙe kalmarsa. Kuma ai siyasa ake yi, kuma kudu nan tana nan, arewa nan tana nan, kowa yana ji.
Kun ji tambayan da aka masa, ya gamsu, amma amsan da ya bayar, ina gani, ina gani, ina ganin dattijo ne, ina ganin kaza kaza. To yana ganin ma hujjoji da dalilansa da ya bayar kan cewa yana ganin kaman zai dawo ya ba wa Arewa, hujjoji ne wanda ko tinkiyoyin Arewa aka buɗe musu baki za su ƙaryata maganan da duk, ba wai Peter Obin ba, duk wani ɗan siyasa dai zo ya yi romon baka cewa dai yi kaza, dai yi kaza, dai yi kaza, domin an jima ana irin wannan siyasan a Najeriya. Kai yanzu an kai munzulin da alƙawarurrukan ma da 'yan siyasa suke yi duk sun daina yi, cewa na yi alƙawari in na hau zan magance matsalar wutar lantarki, zan magance matsalar ruwa, zan kawo hanyoyi, zan magance kaza. Duk sun daina wannan ƙaryan. He zama duk inda suka je wajen kamfen, he dai wannan ya ci mutuncin wancan, ya yi ma wancan raddi, ya sa kiɗa, a yi rawa, a yi waye. Shine abin da ake yi. Talakawa, za mu dawo mu wayar muku da kai dangane da wannan. Mu ci gaba da sauraro, za mu koma daga farko mu ci gaba da sauraron irin tambayoyi da aka yi masa da amsan da ya bayar. Da fatan jama'a sun gamsu cewa wannan tambayan da aka masa bai ba da amsa ba, kuma bayi da yaƙini akan agreement ɗin da wanda ya tsaye da shi a matsayin mataimaki ya yi masa. Ubangiji ta Allah ya sa mu dace.
Wannan maganar zaɓe ba ita ce ta ke a gabanmu ba. Abin da yake gabanmu na farko dai jam'iyya ta yi nasara. Kuma na fahimci da shi kansa Peter Obi muna da abubuwa da yawa iri ɗaya.
To, kamar yadda na ji da kunne na, in kun saurara da kyau kun ji, na ji ya ce abin da yake gabansu shine jam'iyya ta yi nasara. To fa, ni na yi tsammanin abin da yake gabansu shine halin da al'umma suke ciki na wato rashin tsananin rashin tsaro da kama karya da baƙin tsadar rayuwa da tashin farashin kaya da tashin man fetur da sauran matsalolin 'yan Arewa. Na ɗauka su ne a gabansu a karon farko, gabanin ma wato ainihin nasaran jam'iyya Ko nasaransu su a ƙashin kansu. To babu mamaki in mun ba shi uzuri mu ce a cikin wannan maganarsa yana nufin duk abin da na ambato su za su biyo bayan nasarar jam'iyya ne. To amma ai alƙawari da gaya mana buƙatunmu da nuna mana damuwa akan damuwoyinmu shi ya kamata a fara furtawa a matsayin matsalan da ya dame ku ko abin da yake gabanku. Wannan yake nuna nasarar jam'iyya shine a gabanku, nasaran ku domin ku ne jam'iyyar shine a gabanku, ba halin da muke ciki da ceto mu ba. To Allah ya sa mu dace. Ko da kuwa manufansa ba zai zamto daidai da abin da na fahimta ba, wannan abin da nake da fahimta ne kuma nake ganin ya fi dacewan a ce shi ne a gaba ga ɗan siyasan da ke neman ya tunkuɗa gwamnatin da ke mulki.
Amma wasu na ganin cewa abin da kuka yi kaman kun yi ma jam'iyyar adawa da 'yan adawa kancal ne, za ku ɓata musu rawa. Wasu ma sun fara zargin cewa kamar kuna ma Tinubu aiki ne, shugaban ƙasa, saboda ya samu ya ci shugaban ƙasa a zaɓe mai zuwa.
Allah ya sa masu saurare na sun fahimci wannan tambayan. Ya isar da wani saƙo ne da al'umma suke ƙorafi a kai kan cewa sun ɓangare da ɓangaren 'yan adawa, wato ɓangaren su Atiku Abubakar, wanda haka zai kawo rauni wajen fuskantar wato ainihin gwamnatin da ke ci wajen kau da ita, domin za a rarraba kuri'u. Shi yasa wasu suke ganin kaman suna aiki ne wa shugaban ƙasan, domin 'yan adawa kuri'unsu ta rabu ta kasu. Su dama gwamnati masu ci su kuri'unsu a dunƙule yake, haka zai kawo rauni. To bari mu saurara mu ji zai ba da gamsasshiyar amsa ko kuma dai zille. Mu saurara, jama'a.
To idan mai faɗan magana wawa ne, na tabbata mai jinta ina da hankali. Ai yanzu nake zata a yanzu ma ba gaba ba, duk da jam'iyyarmu ita ce take samun nasarar ƙaruwa. Mu ne muka fi kowa samun ci gaba a harkokin shigowa mutane. Kar ka manta wannan jam'iyya bata wuce wata 3 ba da ɗan wani abu. Ni kai na shiga ta har yanzu ban cika wata ba da ni da fita ɗin. Amma kana ganin a halin yanzu mun karaɗe ko ina a Najeriya. Muna da abubuwa iri ɗaya da shi Peter Obi. Na farko dai wannan magoya baya namu wanda yake mafiya yawa matasa ne da kuma 'yan kishin ƙasa. Kuma sannan kullum abin da yake magana mu ma shi muke magana. Harkar ilimi, harkar tsaro, harkar noma. Yanzu ka ga noma wannan gwamnati ta nakasa shi, mafiya yawan mutane ba sa ma maganar noma bana ba za su yi ba. Sai wanda ka ga yana noma sai dai wanda ba shi da wani harka illa ya yi don ya ci da iyalinsa, komai arhasa komai tsadarsa. An kai matsayin yanzu buhun taki zai sai maka buhun masara uku. Kafin wannan lokacin buhun masara ne ke sayan taki uku.
Wato bari mu koma ga ɓangaren Atiku Abubakar, an ga cewa ba.
So alhamdulillah, yan uwa masu saurare, za mu bar muku ku amsa mana wannan tambaya a comment section. Shin ya ba da gamsasshen bayani akan tambayan da aka masa, ko kuma zillewa ya yi, ya yi wasu bayanan da ba su da alaƙa da tambayan da aka masa wajen rarrabawa ko karkasuwa? Domin na ji a bayaninsa yana ce jam'iyyarsu ne take samun karɓuwa yanzu, mutane suke shigowanta ko suke karɓanta. Bi ma'ana kaga masu adawa da gwamnatin da ke ci kuri'unsu na ƙara raguwa daga ɓangaren 'yan adawan can da suka bari. To amma ni ba zan ce komai ba, mu haɗu a comment section. Kuma akwai tsokaci dangane da waɗannan bayan Allah da ke gefe, akwai bayanan da ya yi wanda insha Allahu ta'ala za mu zo mu yi tsokaci game da waɗannan magabatan namu guda biyu, wanda akwai dambarwa tsakanin magoya bayan wannan bawan Allah. Duk da alhamdulillah ya yi bayani ko magana wacce take mai kyau, amma sai dai ya kamata ya jaddada abin da ya faɗa a aikace, wanda in kun tare mu a bidiyo na gaba za ku ji irin magana da ya yi mai kyau, wanda wannan magana inda dai ɗabbaƙa ta a aikace zai zamto wani wato ainihin ginshiƙin tarbiyyantar da mabiyansa akan bin tafarki mai kyau. Wassalamu alaikum, haɗu a kaset na gaba.